Jama'a masu kallon, barkamu da warhaka da kuma sake saduwa a cikin sabon shirinmu na yau. Da fatan kuna lafiya. Yau ma ina tahe ne da wani shiri mai gamsarwa, mai daɗin gaske. Za ni hutu, idan na dawo sai mu ci gaba. Ku tabbatar da ba ku je ko ina ba, ku zauna. Idan ma kuna da wani abinci ko wani abin sha, ku dai tabbatar da kun zauna kun jira ni, saboda zan tashi kanku yadda ya kamata. Sunana Deborah Badi, kar ku je ko ina. Barkamu da dawowa. Yau zan koya mana yadda za mu sarrafa kwaɗo ne, kwaɗon garin kwaki mai daɗi, mai tashin kai kamar yadda na faɗa. Ga kayan da za mu yi amfani da su wurin sarrafa kwaɗon nan. Nan garin kwakin ne, nan ƙuli ne, nan latas ne, nan kuma albasa, nan sardine, ga yaji, ga tumatir, ga armashi, sannan man gyaɗa. Zan wanke hannayena sai mu fara haɗa wannan kwaɗon namu. Na san kuna kwaɗo amma irin ta gargajiya ko? To zan koya muku na salo irin tamu mai daɗin gaske. Kwaɗo dai wani abinci ne mai sauƙin yi cikin lokaci ƙalila kuma mai daɗi. Za ka ci shi kuma za ka ƙoshi, sannan kuma duka sinadaran da kake buƙata masu gina jiki yana nan a dangane da wannan dai abincin. Za ku gan shi dai kamar wani irin ba wani abincin tashin kai ba, to gaskiya duk abin da kake buƙata a cikin abincin nan akwai. To menene ma babu? Abin gina jiki duk akwai, ga kifi, ga tumatir, ga albasa, menene ba ku gani ba, ga lettuce, haba, ga ƙuli, ga mai, komai dai. Yanzu za mu jiƙa garinmu. To yanzu za mu rufe shi sai mu bar shi ya kumburo yadda muke so. Sannan za mu niƙa ƙulinmu, mu yi yanke-yankenmu, sai mu dawo kan shi. Da farko zan niƙa ƙulin nan namu a cikin wannan blender nawa saboda in samu garin ƙuli na ko. Yauwa, kun ga garin ƙuli na, na niƙa shi cikin lokaci ƙalila. Kuna iya daka naku in kuna so. Okay. To yanzu za mu yanyanka lettuce ɗinmu da albasarmu da kayan miya. Yadda muke yin shi sanda muke makaranta ba haka muke yin shi ba. Muna yin shi ne irin na, kun san na 'yan makaranta komai daban ne, ba sa cin abinci yadda ya kamata su ci su ƙoshi, ko in ce su ci shi ma yadda zai gina jiki yadda ya kamata. Kayan nan dama dai duk na wanwanke, ɗaurewa kaɗai nake yi yanzu. Zan fara da yankan lettuce ɗin ne. Wasu ma suna yin shi da kabeji. Ya danganta, in kuna son kabeji kuna iya amfani da shi, ba lallai sai lettuce ba. Amma ni dai na fi son shi da lettuce gaskiya. Yauwa.
Yawwa, to abu na farko da za mu fara yi, za mu sa mai kaɗan a wuta haɗe da man sardine ɗinmu, sai mu soya albasar mu da shi. Za mu ɗan bar shi ya ɗan zafi, sai mu zuba albasar mu a ciki. Sai mu ɗan bar shi ya soyu, sai mu zo mu ɗauka, sai mu kwara a cikin kwaɗon mu ko haɗin kwaɗon mu. Yanzu zan bar shi ne ya soyu, sai in fara kwaɓin kwaɗon mu. To bari in wanke hannayena, saboda da hannayena zan yi kwaɓin kwaɗon nan. Kun san kwaɓin kwaɗo, in dai kina so kwaɗon ki ya kwaɗu, sai da hannu. Zan zuba garin ƙuli na a ciki. Sannan sai in zuba armashi na guda biyu. Idan bai yi min daidai ba zan ƙara, amma dai gara in sa ɗan madaidaici, gara ya kaɗan da a ce ya yi yawa ne. Sannan sai in sa sardine ɗina a ciki. Tabbatar da kin sa sardine maishi, don idan sardine ya ji ya fi daɗi. Sannan albasan ki kar ki bar shi ya soyu har sai ya bushe ƙayau. Haka soyuwan shi yayi. So ina so in ɗan kwakwaɓa ne kafin in zuba, lokacin mai ɗin ya ɗan yi sanyi, sannan sai in kwarara shi a ciki. Kun ji ƙanshin da yake kuwa? Sai ma na zuba man nan mai albasan nan. Ki tabbatar da kafin ki kashe wutan man gyaɗan ki, albasan ya soyu yadda ya kamata. To yadda za ki samu ƙanshin albasan ya fito cikin mai ɗin kenan, sai ki zuba a cikin kwaɗon ki. Yanzu ina son mai na ya huce ne, sai in zuba a ciki. To yanzu zan ɗauki mai na sai in kwarara a ciki. Kun ji ƙanshin da yake yi? Mai tashin kai. Dole ma ku gwada wannan kwaɗon a gida. Irin wanda ake cewa ba a ba wa yaro mai ƙiuya. To yanzu sai in zuba yaji, sai in mummotsa. Kun gani kwaɗo na ya haɗu yadda ya kamata. Ƙanshin shi ma kaɗai abin tashin kai. Ba a cewa komai, kamar da na ce wannan ana ba wa yaro ne mara ƙiuya. Yanzu zan je in gayyato baƙona mu ci tare, ya gaya muku daɗin shi. Kar ku je ko ina. Barkanmu da dawowa, kamar yadda na gaya muku zan je in kawo baƙuwata, ga ta na zo da ita. Sannu da zuwa.
Yawwa, sannu.
Ya hanya kuma?
Lafiya ƙalau.
Sannu sannu.
Sannu.
Za ki gaya masu kallon mu sunanki da kuma ke 'yar ina ce?
To sunana Emayo Grace Audi, ni 'yar Nasarawa ce.
Sannu da zuwa.
Yawwa, sannu.
A ke 'yar arewa ce ma ashe?
A ni 'yar arewa ce.
To kina cin abincin arewa sosai sosai?
A sosai ma.
Haba.
Sosai.
Kina cin kwaɗo?
Eh, ina ci.
Kwaɗon me ne kike ci?
Wanda na sani na ganye da kuma na kuskus.
Eh, na ganye. Ok. To yau dai mun yi kwaɗo ne amma na gari. Na garin kwaki da salo irin tamu ta Tukunyar Arewa.
To yayi kyau gaskiya.
Gashi a gaban ki, bismillah, sai ki ci ki ga masu kallon yadda kika ji.
To shikenan.
Bismillah, na ƙosa ki ci ne ki gaya masu.
To shikenan, ba da. To wallahi da daɗi.
Haba.
Abinci sai arewa gaskiya.
A ke da kika sani.
Wallahi yayi daɗi kam.
Ko? Da me da me kika ji a ciki?
Na gan dai ga tumatur, ga kuma albasa isasshe. Kaman garin kwaki ne wannan ko?
Garin kwaki ne.
To, amma gaskiya yayi daɗi. Da lettuce ko?
Eh, da lettuce. Kun ji ko? Ta gaya muku. Ya yi daɗi.
To yanzu ya ake haɗa wannan? Don ni gaskiya ban taɓa ci na Ban taɓa ci na
Haba. To shi kenan, zan baki recipe in zaki tafi.
To gaskiya da zan so kam.
Ba komai. Yayin kin zo gida.
Gaskiya kam.
Kun ji ta gaya muku. Abinci ya yi daɗi. Kuma ku tabbatar da kun gwada. Ku ci gaba kuma da kallon Tukunyar Arewa. Sai na ƙara kawo muku wani sabon shirin mai inganci kamar da na saba. Idan ba kwa following ɗinmu a dandalin sada zumunta, TikTok, Instagram, Facebook da YouTube, ku bi mu a Tukunyar Arewa. Zan kawo muku wani shirin kuma. Sunana Deborah Badi, sai anjima.